Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana sai da Ahmad keke na ku fata alkhairi. A yan uwa, darasin mu na yau shine na kama na wurin sanyi guda biyun da su baka damar da zaka yi chatting ko ka tura sako a dukkan wani social media ko kuma normal message. Ko da ce mutum yana bibiyar ka, ba zai iya karanta wannan saƙon ba. Hasali ma wannan saƙon zaka iya samu sa lokacin da zai expire. Ko da ce shi mutumin ya karanta ko bai karanta ba, inda lokacin ya yi, shi wannan saƙon da ka tura zai iya expire. Ko kuma ka iya turawa, da zarar an taba saƙon an karanta, shi wannan message din zai iya expire. Ko da ce an dawo na biyu za a karanta wannan saƙon, ba zai karanta ba, saboda ka riga ka saita za a iya karanta sau ɗaya ne. To da dama dukkan wani chatting da muke yi ko kuma dukkan wani message da muke turawa, ko da ce misali ba wani ba ne ke karanta ma, akwai application kala daban-daban wanda muke sa a cikin wayoyinmu. Waɗannan application ɗin suna iya karanta dukkan wani sako da ake turo mana. Hakan yake sa za ga lokacin an samu matsala ɓangaren hacking ko kuma an samu wata matsala daban, musamman chatting ɗin WhatsApp da muka fi amfani da shi. In kai amfani da waɗannan hanyoyi guda biyun, za ka iya kare sirrinka duka wani sako da kake so ka tura, ɓangaren kasuwancin ka ne ko kuma ɓangaren magana ce ta sirri wanda kake so ka yi da wani, ko kuma ɓangaren soyayya tsakaninka da matarka ko da budurwarka haka. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ta mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Farko ɗan hanyoyi guda biyun, ɗaya website ne, ɗaya kuma application ne. To za a je muku link na application ɗin. Idan a YouTube kake kallon bidiyon, wajen description da wajen comment za ga na ce ga link na application ne, sai ka taba ka ɗauko application ɗin. Kuma Facebook kake kallon bidiyon, ka duba sama da kuma cikin comment za ga na ajiye link na application ɗin, sai ka taba ka ɗauko application ɗin. Amma shi website ɗin, idan an zo shiga, zan nuna muku sunan website ɗin. Bayan ka ɗauko application, shi wannan application yana ɗaya daga cikin wanda zaka iya chatting ɗin sirri, babu wanda ya sai karanta. Wanda ya kai shine sai ka ɗauko application ɗin haka. Bayan ka ɗauko application ɗin, sai ka taɓa continue ɗin nan. Bayan ka taɓa continue, za ka nuno mana a can sama ɓangaren hannun daman ka za ga wata alamar plus a gefen hular sarakai haka. To sai ka taɓa gurin haka. Bayan ka taɓa, za ga nuno ma enter some text ɗin nan. To anan za ka rubuta saƙon da yake so ka rubuta mutum, dukkan wani saƙon da yake so ka rubuta. Idan ka rubuta shi, wannan application ɗin zai canja wannan yaren zuwa wani yare wanda ko da ka tura wancan bai sai ya karanta ba. Sai ka rubuta "Assalamu alaikum" misali, sai ka rubuta abin da yake so ka rubuta masa haka. Bayan ka rubuta, za ga save ɗin na ƙasa. Bayan nan sai ka taɓa save. Bayan nan za ga nuno ma encrypt kuma decrypt. To shi wannan encrypt ɗin kada yake so ka tura masa ne, ka taɓa encrypt. Amma bayan ka tura masa WhatsApp ɗin ko kuma ta message ɗin, idan ya tashi shi ma ya ce ya ɗauko wannan application ɗin. Bayan ya ɗauko wannan application ɗin, shi ma nan za ga sai ya shigo inda kai rubutu ɗin nan, sai ya paste ɗin rubutun da ka tura masa ko link ɗin da ka tura masa. Bayan ya sa link ɗin ya buɗe masa kamar haka, shi kuma sai ya taɓa decrypt ɗin nan. To wannan decrypt ɗin shine zai fassara abin da ka rubuta asali. Amma kai yanzu misali tunda saƙon za ka rubuta, ka rubuta, ka taɓa encrypt ɗin. Kana taɓa, za ga ya ba dama ka sa password, wanda ko da a ce misali mutum ya gano wani application kake amfani da shi, to ba zai iya buɗewa ba sai ya sa password ɗin. Sai ka sa password ɗin wanda aka kulle wannan chatting ɗin. Bayan ka taɓa continue, za ga wannan rubutun ya canja zuwa yanzu zuwa haka kenan. Za ga password ɗin a can sama. Sai ka yi kwafi wannan rubutun, kuma a can sama ɓangaren hannun daman ka za ga wata alamar share, sai ka taɓa gurin haka. Bayan ka taɓa, za ga kwafi ɗin nan. Bayan sai ka kwafi ɗin wannan rubutun. Bayan ka yi kwafi ɗin sa, sai ka shiga inda kake so ka tura mai saƙon, a WhatsApp ne ko kuma normal message ne ko kuma ta Facebook ne ko kuma duk inda kake so ka tura masa wannan saƙon. Bayan ka tura masa, sai ka faɗa masa ya ɗauko wannan application ɗin. Bayan ya ɗauko application ɗin, sai ka nuna masa inda zai decrypt ɗin wannan saƙon, wanda zai karanta asalin mai hakikanin mai ka rubuta masa. To wannan shine hanya ta farko. Hanya ta biyu, idan kana so ka rubuta saƙon sirri, shine ka nemo browser, Chrome ko Opera ko UC Browser. Za ka yi searching ɗin website mai suna flipnote.com. Bayan nan sai ka buɗe shaka. Bayan ka buɗe, zai nuno ma. Bayan nuno ma, za ga nuno "Write your note here" ɗin nan. To duka wani sako da yake so ka rubuta masa, sai ka rubuta a nan. Amma shi wannan message din zaka iya bashi hanyoyin da za a iya karantawa. To a nan ƙasa za ga show parameters ɗin nan. Bayan sai ka taba haka. Bayan ka taba, za ga after reading ɗin nan. Idan ka bar shi a after reading, to da zarar ya buɗe wannan rubutun ya karanta, ko da ce ya ƙara dawa zai ƙara karanta wannan saƙon, kwata kwata wannan saƙon ba zai buɗe ba saboda ka saita. A nan za ga "Do not ask for confirmation before showing a destroying them." Zaka iya Taɓa masa haka, in ka cike gurin nan, to ba zai taɓa gane akan cewa da ya karanta sau ɗaya ba zai iya ƙara karantawa ba. Kana so ƙara saita wani wajen, sai ka taɓa after reading ɗin nan haka. Bayan nan za ga dukkan wani lokaci ka iya bashi bayan awa ɗaya. In ka taɓa bayan awa ɗaya, ko da ya karanta zai iya da ƙara dawowa ya karanta saƙon, amma kuma na tsawon awa ɗaya kuma na tsawon awannin da ka saita an kuma sau ɗaya ne kawai suka taɓa after reading ɗin nan. Nan ka iya sa wannan password, wannan saƙon password wanda muka yi a wancan application na haka. Shi ma nan sai ka sa masa password ɗin haka. Za ga secret password, sai ka sa password ɗin, sannan a ƙasa za ga repeat password, sai ka maimaita password ɗin da ka rubuta a sama. Bayan anan zaka iya sa masa, zaka iya sa Gmail ɗin da kake so ka turawa haka, ko kuma wanda kana sa link ɗin direct shi wannan website ɗin zai tura masa. Wannan normal optional ne. Ka zo can sama ɗin write your note ɗin nan, sai ka rubuta abin da kake so ka rubuta na sirrin haka. Assalamu alaikum, kamar yadda muka wancan rubutun ke, rubuta duk abin da kake so ka rubuta a nan, duk yawan sa haka. In ka rubuta, za ka create note ɗin nan. Bayan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, za ga normal ya nuno ma nan. Abin da kai shine sai kai copy ɗin wannan rubutun haka, copy ɗin wannan link. Bayan ka yi copy ɗin link ɗin, sai ka je WhatsApp ɗin, sai ka tura masa, sai ka paste ɗin wannan link ɗin haka. Kana paste, sai ka ce taɓa link ɗin. Yana taɓawa zai ga wannan rubutun da ka rubuta masa, sannan ka faɗa masa password. Ko da ce mutum yana bibiyar ka, ba zai gane me ka tura ba saboda ya ga link ka tura. Wannan ke so magana sirrin, suka kira shi a waya kan cewa ya taɓa. Bayan ya taɓa, ka koya masa, ya ka faɗa masa password ɗin, normally zai iya buɗe ya karanta. To misali, ko da ce kana tunanin ya karanta ko bai karanta ba, kuma kana so ka deleting ɗin wannan saƙon, ko da ce an ƙara taɓa link ɗin ba zai buɗe. Kada cikin website ɗin, sai ka taɓa destroy the note now ɗin nan, sai ka taɓa. Kana taɓa, to ka cancel wannan link ɗin. Ko da ce ya ƙara taɓawa, wannan link ɗin ba zai buɗe ba saboda ka riga ka saita a nan. So waɗannan hanyoyi ne guda biyu wanda su baka dama kai chatting ɗin sirri, saboda dukkan waɗansu abubuwa da muke na chatting za ga ana iya bibiyan mu ba mu sani ba. Akan sa na kawo mana waɗannan hanyoyin guda biyu. Za ka iya chatting ɗinka, za ka iya rubuta saƙonka ta sirri, musamman manyan mutanen da suke chatting da manyan manyan mutane. Haka ana iya samun matsala, wani saƙo ka tura sannan kuma ya fita ana yawo da shi. Saboda haka kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na.